Amincin Allah da rahamarsa tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau zan yi magana ne akan ranakun mako da kuma fa'idojinsu. An karɓo daga Imam Sadiq alaihi salam a cikin littafin Makarimul Akhlaq na Allama Dabrisi, inda yake cewa rana ta farko a cikin kowane wata yana da kyau da kuma mahimmanci, musamman ma haɗuwa da manyan mutane, tafiye-tafiye, koyon sana'a, fara kasuwanci, sannan kuma da noma. Har wala yau kuma yana cewa rana ta biyu yana da kyau da yin tafiye-tafiye da kuma neman biyan buƙatu. Ita kuma rana ta uku ba ta da kyau, sannan kuma ba a son yin komai a cikinta. Rana na huɗu kuma yana da kyau da a yi aure, amma ba a son yin tafiya a cikinsa. Rana na biyar kuma ba shi da kyau, ba a son yin komai a cikinsa shi ma. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku biyo ni domin jin ci gaban abubuwan da suka shafi ranaku. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba ku daman kasancewa tare da mu a koda yaushe. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV.